بسم الله الرحمن الرحيم. يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة. إن امرؤ هلك ليس له ولد وله أخت فلها نصف ما ترك وهو يرثها إن لم يكن لها ولد. فإن كانتا اثنتين فلهما الثلثان مما ترك، وإن كانوا إخوة رجالا ونساء فللذكر مثل حظ الأنثيين.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wani farko na cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.
Algafta malam, ina ne iyakar inda sutura ta mace zai kasance yayin da za ta yi sallah, kuma akwai bambanci da baiwa da kuma wacce ba baiwa ba?
To, kamar yadda malamai suka yi bayani, duk da cewa hadisi bai inganta marfu'i ba cewa maganar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bace, amma dai an ce lalle mace in za ta yi sallah ta sanya cikakken tufafi wanda zai lulluɓe jikinta daga kanta har zuwa saman kafafunta. Wata hikima ta Allah, shari'a daidai da hankali. Mace in ta fita unguwa diddigenta al'aura ne, amma a wurin sallah kuma diddigenta ba al'aura ba ne. Da haka ba za a ce mace in za ta yi sallah ba sai ta sa safa, matuƙar zani ya lulluɓe saman kafa ta shi kenan. Amma kuma in za ta fita unguwa diddigenta al'aura ne, sai ta rufe, in ma ta sa safa ko kuma ta sa zanin da zai rinka jan ƙasa. Ina fata an gane. Muhimmi dai a sallah mace ta sanya tufafin da zai lulluɓe jikinta mai kauri, wanda ba zai nuna wato ma'ana ba zai wato ma'ana ba shara-shara ba, kuma ba wanda zai in ya liƙe a jikinta wato ma'ana za a ga jikinta ba, ya zama wato farfad, ya zama mai faɗi. To sai yake cewa akwai bambanci tsakanin sitirar ya da baiwa a wurin sallah ko a wajen hijabi. Mu a mazhabar Malikiya da wasu mazahib akwai bambanci, cewa ita baiwa abin da za a yake wajibi ta lulluɓe shine nonanta da gabanta. Ina fata an gane. Wannan shine abin da wasu mazahib wanda Malikiya ma akan wannan suke. Amma wannan ra'ayi yana da wato ma'ana akwai kuskure a cikin sa babba, wanda Shekul Albani ya yi raddin wannan ra'ayi in ban manta ba ko a Ahkamul Jana'iz dai ko wani littafi ne daga cikin littattafansa ya yi raddin wannan magana. Ba bambanci, ina ji ko kuma a cikin Tahzirus Sajid ne min ittikadul quburi masajid, a cikin sa ne yayi raddin masu bambance ya da baiwa wajen sutura, duk ɗaya ne. Kuma har ya kawo hankali ya ce ai akwai baiwar da in ta bayyana tsiraicin ta fitinar da za ta haifar nafi na wata 'yar mummuna. Ina fata an gane. Ya ce to kaga ba ku da nassi daga Qur'ani, ba ku da nassi daga sunna, hankali ma ya saba. Dan za a samu bayan da suka fi yaya kyau nesa ba kusa ba. To kaga wannan da haka ba bambanci tsakanin suturar ya da ta mace, dukkan jikinsu al'aura ne. Amma su wasu mazahib suna ganin wato ma'ana inda yake al'aura ga baiwa nonanta da farjinta, amma duk sauran jikinta ba al'aura ba ne. Wallahu alam. Da haka wannan ra'ayi yana da rauni.
Mai tambaya na gaba na cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Yace malam, tambaya ta akan nakan kai ƙarfe 12 zuwa ƙarfe 1 ban ci komai ba, zan iya kulla niyyar azumi a wannan lokaci?
Wannan jiya mun ba da wannan amsa cewa mutumin da ya tashi bai ci komai ba.
Kuma azumin nafila ne zai iya niyyarsa, kuma nan take ya ci gaba da azuminsa. Sai dai ana iya yin azumin farilla ma a irin wannan hali. Misali, azumin Ramadan ga mutumin da ya iyayensa ya ji an ga wata bai gani ba, bai ji ba, sai gari ya waye, wala Allah ma ya ci abinci ko bai ci ba. To idan aka ce an ga wata, a nan take zai iya ɗaukar niyya, kuma wannan azumi nasa yayi, ko ya ci abinci ko bai ci ba. Da haka ra'ayi rajihi, duk wanda ya riƙe baki ba zai rama bayan sallah ba. Wannan shine abin da ingantattun hadisai suka tabbata da kuma aikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka kenan azumin Ramadana ma ana iya yin sa da rana, niyyarsa da rana, amma a irin wannan sura din. Allah ya samu dace.
Allah ya shirya da mu, ya tabbatar da mu akan sunnar annabinsa sallallahu alaihi wa sallam, ya nesanta mu daga dukkan abin da ya saba wa koyarwar annabinsa sallallahu alaihi wa sallam.
Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا. وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما. ولهديناهم صراطا مستقيما.